Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 20. Da ƙyar ta ja jikinta ta raɓe a wajen gate tana hawaye mai taɓa zuciya. Su kuwa a gida sowa suka ɗauka suka tafa har da su Irfan da Rufaida. Mamansu Adama da duk ita ta kitsa musu wannan dabarar ne cike da kuri ta soma magana. Me aka yi aka yi wannan yarinyar da za ta yi ta sa ku kuna wahalar nema mata magani a wajen 'yan bori da bokaye? Ni kun bani kunya. Yarinyar da da kissa za ku kaɗa ta waje, bari ku ga ba za ta iya dawowa ba. Ba ta rufe baki ba sai ga shi ana yaye gate. Adnan da kansa ya fito ya buɗo mata ƙofar, ya taimaka mata ya fito da ita. Ya jawo hannunta suka shigo gidan. Ko kallon su bai yi ba suka zo suka wuce tana ɗingishi. Adama za ta yi magana mamanta ta toshe mata baki. Ta ja ta suka wuce. Nanna ma kwafa ta yi, ku gama kalan naku, uwar taki ta koma, ni kuma zan kira tawa maman, ni da tsafi za ta kora min ke. A ɗaki uwar ta kalli Adama, ki bar su, in sun san wata ai ba san wata ba. Mama, na faɗa maki ta samu ɗaurin gindi ne daga sama, duk son ta suke yi. Bar ta yau za ta bar gidan, na ce miki ki je ki yi barcinki har da yawu. Adnan likitan sai kira ya zo ya yi wa Ummi dressing ya ba ta magunguna. Shi da kansa ya shiga kicin ɗinta ya soya mata plantain da ƙwai, ya fasa gwangwanin madara ya juye mata a kwaf ya kawo mata da ruwa. Tausayin shi ne ya kama ta, oh ashe ba yi da matsala, miskilancinsa shi yasa nake masa kallon jin kai. Amma jiba ya watsar da sarautar gidansu a Madina ya zo yana ma 'yar ba kowan kowa ba girki. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, Adnan ba ni da mate, wa yi maka girki? Ka ji min 'yar rainin anti, ni fa ƙwararre ne a kicin, mijinki ya hora ni. So a yi ta jan girki ku sha soyayya, ni kuma sai in zamar muku kuku. Ɗaukar kwaf ta yi ta tura shi gefe. Aha, ban shan tea. Ai na sani, shi yasa na fasa miki madara. Zaro ido ta yi cikin mamaki sai kuma ta yi shiru. Ƙarfe 1 na dare maman Adama da kanta ta fito da ruwan magani jajir ta tunkari fat ɗin Ummi. Ta hau warwatsawa a duk gaban ɗakin. Sannan ta koma ɗakin Adama. To matsoraciya, ga nan na yi ba wanda ya gan ni. Ai shi duk wanda yake da tsoro ba zai taɓa nasara ba. Don haka ni na gama miki aiki na, yau zan kimtsa, gobe zan wuce Mina. Sai ki jira sakamako kawai. Cikin farin ciki ta rungume ta, shi yasa nake son ki uwata, saura wancan inyamuran. Ummi sosai yau ta yi barci, sam bata ji kiran sallah ba. Sai wajen ƙarfe 6:15 ta farka, a hanzarce ta tashi za ta yi alwala. Sai dai duk water supply ɗin part ɗinta ya lalace. Dole sai dai ta fito tank ɗin waje. A natse ta ɗauki madaidaicin buta ta canza kayan jikinta zuwa doguwar atamfa mai aljihu. Ta yafa ƙatuwar ɗankwalin atamfar, cikin natsuwa take takawa saboda yadda jikinta ya tsamame. Tana taka ƙofar ɗakin ta ji kanta ya sara, kawai kamar gunki ta keta ta nufi gate ɗin gidan. Cikin sa'a ba masu gadi, ta kuwa zare sakata ta fice. Ta ci tafiya kamar jaka kafin ta fito sarari ta samu taksi ya kai ta tasha, amma hannunta ba ko sisi. Yana kai ta tasha ya waigo ya kalle ta, Hajiya kuɗinki, ga mu a tasha. Wurwurga ido ta shiga yi ba tare da ta tanka masa ba tamkar matsoraciya ziryan. Hajiya mun zo kawai sai ta fito za ta tafi. Da sauri ya fito, ke ban kuɗinki. Dalla 'yar rainin hankali. Tana kallon sa kurum ta fashe da kuka ta saka gwiwoyinta a ƙasa, ka bani sadaka don Allah. Tausayi ta bashi, ya san wannan ba ƙalau take ba, don haka kurum ya juya ya tafi ya bar ta. Zuwa ta yi tana roƙon kwandastan motocin da ta ji suna Kano Kano. Ji ta yi ranta ya ɗarsa mata ta tafi can, don kamar ta san wani gari mai kama da Kano. Ku taimake ni Kano a inji ko but don Allah. Dariya suka fashe da shi, wannan mata hauka ne sabon kamu. Jita da gani ba wahala a tare da ita. Zolayar ta suka soma yi tana sako masu soki burutsu, su kuma suna dariya suna jan ta a jiki su ɗirka mata fyaɗe, dama haka suke yi in sun ga kyakkyawar mahaukaciya. Direban da ya kasance ɗan Kano ne ya zo ya janyo ta ya sa ta a gaba, ina za ki a Kano? Ɗan jim ta yi kafin ta yi firgigit kamar wanda ya tuno wani abu ta yi zullo ta nuna shi da yatsa. Ɗorayi ƙarshen waya. Girgiza kai ya yi, Idi haƙƙinka ne ka nemar wa wannan mahaukaciyar danginta, Allah zai baka lada. Har gidan mai anguwa ya kai ta, ai kuwa mai anguwa ya rafka salati. Ummi ina Kuliya, ke ce haka? Yana ambatar sunan Kuliya ta ji ranta ya yi baƙi ƙirin. Kurum tana miƙewa ta tsinke ma unguwa da mari, ta kama gemun shi ta ja da ƙarfi tana masa kashedi. Kai tsohon banza, sau nawa zan faɗa maka mai wannan sunan ban san shi ba. Tausayinta ne ya kama shi, ko jin raɗaɗin izayar ja masa gemu da ta yi bai yi ba. Allah sarki Idi kake kowa? Wannan 'yarmu ne, alƙalin alƙalai na ƙasa take aure. Allah ya biya ka kaji, kai ɗan ina ne? Adnan hankalinsa ya tashi da ya laluba ɓat ba Ummi, ina za ta da ciwo ga cikin Dadi? Mai zan faɗa wa Dadi in ya dawo ya tambaye ni amanar sa? A take ya fita neman ta da cigiya a duk kafafen watsa labarai da ofisoshin 'yan sanda. Kuliya yana gama abin da yake yi cikin tashin hankali ya dawo gida. Tun da ya kira layin Ummi yana ringing a bedroom ɗinta.
Sai dai ba ya ɗauka, ga Adnan kiran duniya a kashe. Kuliya kuwa yana sauka ya ji gidan sun shirya ƙwarya-ƙwaryar get together. A tsakar gidan suke rawa da taɓara hannunsu. A wannan mata suna rawa suna bin waƙar "Wayyo Allah a kora kishiya." Suna kararrab da taɓare wa junansu suna yankan naman ragon da aka gasa shi a tsakar gidan yana ci da wuta, yana ɗiga da mai. Kowa in ta gaji da rawa ta je ta yanki nama tana korawa da lemu. A kori kishiya. Wani haukan kuma Kuliya ke saƙawa a ransa. Ai Kuliya na shiga suka fara tarwatsewa suna shiga motocinsu suna barin gidan. Tun daga baranda yake kiran Adnan Ummi. Tsaki Adama ta yi shegen bisa to na kaɗa ta. Fitowa ya a fujajen ya samu mai gadi, ina su Ummi na? Alhaji ka yi haƙuri wallahi ba laifina ba ne. Ai kafin ya ƙarasa ya ɗauke sa da mari ya shaƙo wuyansa. Ina matata da yarona? Alhaji ka tuhumi su Hajiya wallahi suna da masaniyar ɓatarta. Wance kalar da shi yayi ya koma yana kiransu a bala'ance. Nanna Adama ina Momi? Maganganun rainin wayo suka kama yi masa. Ai kuwa zuciya na ɗibar sa ya rufe su da duka kamar zai hallaka su. Nanna da ta ga za ta mutu ne cikin kakari ta nuna Adama, wannan da uwarta suka yi mata asirin hauka. Jikinsa a take ya ɗauki rawa. Duk halarcin da na yi muku na kintsa shegun yaranku. Tukuicin da za ku yi min shi ne ku kora min matata da ciki, wato ba za ku bar 'ya'yana. Muryarsa cijewa ya kurum sai dafa kai ya yi. Bari in faɗa muku sakin da ban furta muku ba, dukkanku na sake ku sakin da babu kome har abadan. Fasa ihu suka yi shi kuma ya fice don zama bai gansa ba. Masu gadi ku riƙe min Adama kar ku bari ta fita. Mai anguwa da ke gidan su Ummi yana kwatanta kiran layin Kuliya. Hauka tuburan Ummi ke har an ɗaɗɗaure ta da kaca. Cikin sa'a ya shiga lokacin yana gaban AC ɗin police. Ya aje wayoyinsa a kan tebur sai gani ya yi sunan Baba Mai Anguwa yana yawo a kan sikirin ɗinsa. Sosai gabansa ya faɗi sai dai dole ne ya ɗauka don ba zai iya ƙyale kiran dangin Ummi da majiɓantarta ba. A hankali ya ɗauka suka gaisa sama-sama. Ga Ummi an kawo ta gida ba lafiya an same ta. To ga ni nan zuwa. A fujajen ya fice ya sa direba ɗinsa suka ɗauki hanyar Kano a mota. Kuliya ya sha kukan ganin Ummi a wannan yanayin. Ummi ki yafe min, ni na ja maki. A lokacin ma barci take amma duk ta yayyakushe kanta. Alhaji ai cuta daga Allah ne, wallahi ba komai Hajjo ta faɗa. Tana jan carbi ta wani zura hijabi wuyar na kallon kumatunta tsabar ba a saba sakawa ba. Ummi da buɗe idonta kenan ta watsa shi a kan Kuliya. Wayyo Allah shi ne mugun, kashe mutane yake yi. Ba ku ganin jikina haka ya yi gunduwa-gunduwa da ni da wuƙa. Ko ba haka ba ne munafikin Allah kake zare mana ido kamar zage-zage. Tsam ya miƙe ya soma aniyar kwance ta. Uwale tsaf ta miƙe ta yi bakin ƙofa da gudu. Alhaji kar ka soma kwance ta wallahi ƙaƙƙarfa ce za ta yi maka illa. Da ƙyar mazan anguwa suka taru aka ƙulle ta da kacar nan. Ina ba zan iya barin ki Ummi a cikin kaca ba ina son ki. Da lafiyarki kuma ina son ki a halin lafiyarki. Zan ci gaba da son ki har sanda zan yi numfashina na ƙarshe. Kurum sai ya fashe da kuka. Tausayi ya ba su sosai. Ita dai Umma haka take roƙonsa har da saka gwiwarta a ƙasa kar ya kwance ta. Ganin surukuwarsa a ƙasa ya sa shi tashi ya fita, ya ci gaba da neman layin Adnan. Wannan karon yana ringin amma ya ƙi ɗauka don ya dawo gidan kuma ya san Kuliya ya san komai. Sai dai bai san an ga Ummi ba, a ƙarshe text ya tura masa. Ummi ga ta a gidansu na Kano, na so in yi maka magana masu muhimmanci amma ka ƙi ɗaukar kirana, a tunaninka ba zan ɗauki ƙaddara ba ko? To yanzu zan dawo Abuja, ka sa likitarmu ya haɗa mana connection da likitan mahaukata a ƙasar da ta dace kafin in taho. Yana ganin text ɗinsa ya ji sanyi a ransa amma ya ji ta ƙoƙarin kira kuma ba network. Gudu na hauka suka yi Allah ne ya kai su Abuja lafiya. Sai dai suna dab da shiga garin Abuja motarsu ta ci karo da wata babbar mota da ta biyo one way, ai kuwa ya faɗa jaji. Ya doki wani bishiya motar ta jujjuya ta kife ta tarwatse. Cikin jini Kuliya ya ji ringin ɗin wayarsa. Son Ummi na yarona kar ka bari su tozarta na baka amanarsa ka kula da kanka yarona sai an jima. Tun daga nan hankalin Kuliya ya gushe ya fara salati. Daddy mene ne ya faru? Dad, Daddy kurum sai ya saki wayar ya yanka ihu. Ummi da ke ɗaɗɗaure kamar wanda aka yi wa wani irin allura a kaf jijiyoyin jikinta a gigice ta ƙwalla ƙara mijina! Da gudu suka taso. Tamfa haukan ya daɗa motsawa. Cewar Umma, yau ɗaya duk ta zuge ta jeme ta yi zuru-zuru tsabagen damuwa. Umma na wa ya ɗaure ni? Kuma ya aka yi na zo nan? Na ma yi sallar safe kuwa? Ummina da gaske kin warke ne ba za ki dake ni ba in na kwance ki? Subhanallah Allah ya kiyashe ni taɓewa me yasa zan dake ki Umma na?
Motar su Kuliya a take ta kama da wuta, da ƙyar sojojin kan hanya suka zazzaro su. Allah sarki ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Abin da musulman ciki suke maimaitawa kenan don sun daɗe ba su ga fatal accident irin wannan ba. Kamar wannan yana da sauran rai, tabbas yana numfashi, amma wannan dai ya mutu, cewar First Aid ɗin, daga nan aka kwashe su zuwa cikin garin Abuja.
Taimakon gaggawa aka yi wa direba ɗin, shi kuwa kasantuwar Kuliya Farmers mutumi ne da kowa ya san shi, nan da nan rasuwarsa ya gama kewaye gari da yanar gizo. Allah sarki ne, halinka na gari ya cin maka Daddy na, ya faɗa yana rufe saman fuskarsa da mayafin asibitin da aka rufe Kuliyar da shi. A galabaice ya ja wani irin wahalallen ajiyar zuciya. Ya baya kamar zai fita, likitocin na dafe da shi. Kurum ba zato ya dawo da gudu ya ƙanƙame gawar yana girgiza shi. Daddy, mai yasa kai min haka? Kai ne gatana Daddy, mai yasa? Ka faɗa min abin da ka ce kana son ka faɗa min. Kawai sai ya fara dukan goshinsa a kan ƙirjinsa. Da ƙyar aka ɓamɓare Adnan a kansa. Tun daga nan Adnan bai kuma sanin inda kansa yake ba har dangin su na Saudiyya suka zo. Sarkin Kano shi ya kira mai unguwa aka shaida masa mutuwar Kuliya, sai dai an ce a yi a hankali da Ummi kasantuwar tana da juna biyu. Hajjo da Uwale suka tafi gidan gaisuwar. Ummi kam tun da Kuliya ya rasu kamar ya tafi da cutar haukarta, ta dawo garau sai dai wani azababben laulayi da ke ɗawainiya da ita. Kullum barci sai son abincin gargajiya, much more faten tsaki. Haka Umma za ta yi mata ya ji zogale da tantaƙwashi ta zuba man shanu ko kakide. Sai dai abu ɗaya yake ba ta mamaki, yadda sam Kuliya tsawon kwana 3 bai kira ta a waya ba, amma ta kasa faɗa wa Umma saboda kunya. Su kuwa matan gidan da suka tafi gaisuwa ba ta damu da sanin ina suke ba, tunda ta san ba mazauna ba ne dama. Sai da aka yi sadakan uku kafin Adnan ke iya zama ana karɓar makoki da shi. Sun ga kara da jama'a ba adadi ƙasa-ƙasa. Sai dai Sophie duk da kasancewarta ba Bahaushiya ba, ita ta kasance mace a cikin gidan. Su Hajjo kuma suka zauna a ɗakin Ummi, su ma suna karɓar makoki. In an zo neman ta sai a ce ita ma ta je gida jinya, har yanzu ba ta san rasuwarsa ba. Ranar da Kuliya ya kwana 10 da rasuwa, a ranar dangin Adnan da su Hajjo suka biyo jirgi suka taho gidansu gaba ɗaya. Ummi tana zaune a falo tana cin ɗanwake da yajin tafarnuwa, sai jan yaji take yi a bakinta tana shan ruwa. Sai ga sallamar baƙi. Cak ta tsaya ganin Larabawan dangin mijinta har da wanda bata sani ba, ciki kuwa har da Adnan. Murmushi ta yi tana musu barka da zuwa da Turanci. Su kuma su Hajjo nan da nan suka kawo musu ruwa da lemu aka baza musu sababbin tabarmi na auren Uwale da za a yi. Sun ji daɗin tarbar da aka yi masu. Sophie a natse ta saka Ummi a kan cinyarta tana shafa bayanta. Shiru Ummi ta yi amma haka kurum ta ji zuciyarta yana tsinkewa. Ya na gan su dukkansu amma ba mijina? Kyam ta tsaida idonta a kan Adnan da ta ga kamar har ya faɗa, kuma ya yi zuru-zuru kamar firgitacce. Adnan, ina Daddy? Ta faɗa kamar wanda aka tursasa ta, ta ƙwato maganar a bakinta. Kallon kallo aka fara yi ba mai zarrar ba ta amsa.
To masu saurare, bari mu dakata a nan.